Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in bi ihsan ila yawmiddin. Sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda aka fi sani da Mai Nasiha, mai fassara mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV ranar Talata ƙarfe 8 na dare. Muna maimaici ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma.
To alhamdulillah. To yanzu Alaramma, tambaya ce na zo da ita.
Na'am.
Kamar ɓangaren da ake cewa kana fassara mafarki kala-kala, duk wanda Allah ya sa mutum ya yi mafarki kana fassara.
Bakin gwargwado.
Ba yawa, daidai gwargwado. To kamar wanda ya yi mafarkin kare yana bin shi.
Na'am.
Yana yi masa haushi.
Mafarkin kare.
Menene alfanun wannan mafarki?
Mafarkin kare, Sheikh Abdulgani Annabalasi ya fassara shi a harfin kafi. Yake cewa shi mafarkin kare idan ya zamanto karen mai niyyar cizo ne, yana bin ka amma da niyyar cizo.
Na'am.
Ka san akwai bi na ya yarda da kai, kai mai gidansa ne, to wannan daban.
Na'am.
Wanda yana bin ka da niyyar ya cutar da kai, to wannan gaskiya ana cewa kamar maƙiya ne za su bibiye ka. Duba da abin da Wahid Abdulsalam Bali Al-Misri ya kawo a cikin Wuqaya shafi na 68 zuwa 69, ya ba da alamomi 18 da za ka iya gane ana bibiyar ka da sihiri. To yana ɗaya daga cikin yawan mafarkin kare in wanda zai cizo ne.
Na'am.
Kuma har sun kawo ayoyi ma a cikin littattafai da dama, kamar misali a cikin Taɗiru na Sheikh Abdulgani Annabalasi, suka kawo aya da take maganar wani bawan Allah da aka yi zamanin Annabi Musa wanda ake kira Bal'am ibn Ba'ura.
Na'am.
Inda Allah yake cewa fa masalahu ka masal kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatruku yalhas.
Na'am.
Zalika masalul qaumil ladina kazzabu bi ayatina fa qasu sirqasa sal alam tadhakkar. Wannan ayan ita suka kawo duba da yanda Bal'am ibn Ba'ura babban malami ne, waliyin Allah kuma wanda Allah ya yarda da shi har ya bashi ismul azim, amma saboda son duniya aka bashi kuɗi aka ce addu'a da ismul azim ɗin shi domin a ci rundunar Annabi Musa da yaƙi, kuma ya je wannan addu'a, Allah maɗaukin sarki ala kulli shay'in qadir ya karɓi addu'ar wannan malami, aka ci rundunar Annabi Musa da yaƙi.
Na'am.
Sai Allah ya ce muka misalta shi kamkar kare. In ka ɗauki kare za ka ga yana fitar da harshe, kuma in ka bar shi ma haka zai yi.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya ce kamar haka ne muke yin misali da irin wanda suka ƙaryatar da ayoyinmu domin mutane su wa'azantu in sun ji irin wannan tarihi.
Na'am.
Saboda haka a taƙaice in kare ya bi ka yana haushi zai cije ka, to ka shirya, akwai malami wanda yake yana da ilimi amma ba tsoron Allah, yana bibiyar lamarinka.
Na'am.
Ƙwarai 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 kuwa. Ko ka sani ko baka sani ba haka Ƙwarai kuwa.
Ko ka sani ko baka sani.
Ƙwarai ƙwarai kuwa. Amma idan bin ka yake kawai na kamar naka ne, kaman ko da ka san karen a zahiri ko baka san karen ba, ana nuna dai ba cutar da kai zai ba, bin ka yake na amfani.
Naka ne haka. Yawwa.
Shi kuma nan malamai sukan fassara cewa yadda Allah ake samu, saboda misali in ka duba ƙissa ta Ashabul Kahfi, kare ya bi su lokacin da suka yi hijira suka bar garin da suke da ƙayanusu.
Ƙwarai kuwa.
A wani yanki ne aka ce a watan kaman ƙasar Italiya, wani yanki ne na ɓangaren biranen Italiya, a inda wasu suka ce a ɓangaren Dimashqa yake. Ya ga nan dai malaman tafsiri sun yi ikhtilafi a kai. Wani gari ne dai a yankin Rum yake aka ce, a inda wasu mutane suka ce sunansa Dursusu.
Na'am.
To sunan sarkin da ya koro su sunan shi Daƙyanusu. Kaman in ka duba tafsirin Imamul watan Suyuɗi da kuma Imamul Mahalli, za mu ga duk inda suka yi bayani akan irin wannan ƙissoshi ɗin, duk da ana ɗan sanya Isra'iliyat a ciki, amma dai ƙissoshin wasu sun inganta daga ciki.
Na'am. Na'am.
To suka ce lallai wannan sarki Daƙyanusu da ya koro su daga garin su Ɗarsusu, suka baro wannan garin suka taho kan hanya, sun gamu da wani kare. Karen ya nemi ya bi su, su kuma suna korarsa. Karen yana neman ya bi su, suna korarsa. Daga ƙarshe sai Allah ala kulli shay'in qadir ya ba karen ikon yin magana, ya ce ni ina son masu son Allah. Sai suka bar shi ya bi su. Sai har ma Qur'ani ya zo a cikin suratul Kahfi ake cewa kalbuhum basidun zira'i bil wasil. Karen Ashabul Kahfi ya shimfiɗa ƙafafuwansa na gaba a gaban kogon Ashabul Kahfi. Sai malamai da suka yi nisa kamar su Hujjatul Muhaqqiqin Abul Abbas a cikin Qawaid Tafasil Alam nashi, kamar shi Abubakar bin Muhammad a cikin Jami'u Tafasil Alam nashi, kamar su Shafi Gani Annabi sai a cikin Tadiru, kamar su jagora a wannan tafiyar shi Muhammad ibn Sirin a cikin Tafsir Alam, suke cewa lallai mafarkin kare In ya kasance bin ka yake bi na ƙauna, bi na kamar ka mallake shi naka ne kawai, wannan yadda Allah za a samu.
Yadda Allah ce.
Saboda kaga su ma kare ya bi su, kuma daga baya sun samu yadda Allah, sun samu walita.
Alhamdulillah.
Har suka yi bacci na shekara 300 da shekara 9.
A cikin
Eh, wala bisu fi kafihim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'a. Duk Qur'ani ya kawo a wannan. Muka duba tafsirai duk sun yi bayani akan wannan. Su Dabari, su Qurdabi, su Sahali, su Bagawi, su Tahariri, su Aisar Tafasir, su Zamakhshari, Kashafi, Alusi, duk za ka ga duk an kawo kisa a cikin suratul Kahfi. Saboda haka a taƙaice wannan tambaya taka ta mafarkin kare, in muka ja da yawa sai ga mun yi bayani da saboda duba da ƙarancin lokaci, wannan shine mafarkin kare a taƙaice.
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da malam ya fasa mana wannan fassara ta mafarkin kare yana binka, idan kare yana binka. To masu kallon mu, kun ji abin da ke faruwa idan har ka yi mafarkin kare yana binka, ka ji abin da yake kasancewa. Idan har so bi ne na so, to kun ji yarjewa ce ta Allah. Idan kuma dan ya cutar da kai ne, to akwai lallai akwai wani wanda yake maka zagon ƙasa, wanda yake so ya cutar da kai. To Allah dai ya kare mu. Ubangiji Allah kai mana.